Yudafi'u 'anil ladina amanu. Hakika Allah shine yake tunkuɗe wa mummunai. Abinda ake nufi da addifa, in an kawo maka duka wanda zai kare ka, sai a ce wannan yudafi'u anka. Ko idan an maka sharri ko an maka ƙarya, wanda zai zo i tsaya i wanke ka da bayanin cewa ba haka ba ne, shi ma sai a ce da shi yudafi'u anka. To irin wannan abin da mutane suke wa masoyansu in an taɓa su ko za a taɓa su, to haka Allah yake wa mummune. Duk lokacin da wasu makiya Allah suka taru akan su cutar da mummune, to Allah shine yake kare mummune din. Wannan ayar an ce tana da sababin sauka. Za ku ga an ce innal ladina kafaru wa yasudduna anil masjidil harami, ko sai aka yi maganar wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin nudhiqhu min azabin alim. Kun ga an faɗi makomar wanda yake saddi an sabilillah, cewar a lahira ga abin da za a yi masa. Sannan sai aka ce inna Allaha yudkhilu alladhina amanu wa amilus salihati jannatin tajri min tahtiha al-anhar inna Allaha yaf'alu ma yurid. Aka sake cewa inna Allaha yudkhilu alladhina amanu wa amilus salihati jannatin tajri min tahtiha al-anhar yuhallawna fiha min asawira min dhahabin wa lu'lu'a wa libasuhum fiha harir. Kun ga duk magana ce ta lahira. Mummunai za mu ba su gidan aljanna, aka ƙara cewa za a ba su gidan aljanna. Kafirai kuma duk irin wahalar da suka ba musulmi, aka ce sai an je lahira. To sai a nan wasu mummunan ne suka dinga jin cewa a'a, to yanzu duk abin da aka yi mana ba za a yi mana ɗaukan mana wata fansa ba ko a yi mana wani abu sai an je lahira. Sai Allah ya ce inna Allah yudafi'u anil ladina amanu. Tun kafin a je lahirar ma Allah shine zai ba ku kariya, kuma duk wanda ya taba ku Allah shine zai muku maganin sa. Sai ce inna Allah la yuhibbu kulla khawwan. Allah baya son dukkanin wani mai yawan ha'inci. Khawwan siga ce ta mubalagha, an same ta ne daga khawun. Shi kuma khawun tana nufin alkhiyanatu wal gadar, tsananin ha'inci da yaudara da cin amana. Idan mutum ya siffanta da shi, shi ake cewa da shi khawwan. To duk wanda ya zama to mai wannan siffar kafur, sannan kuma mai yawa Allah butulci. Sai aka ce to tunda ƙarshen ayar yana magana ne akan Allah zai kare ba musulmi kariya, sannan kuma aka kawo maganar ha'inci, sai aka ce ana nufin kafiran da suka taɓa musulmi Allah zai kare musulmi, sannan ko baya ƙaunarsu su kafiran. Saboda me? Saboda sun fitu da siffofi guda biyu. Siffa ta farko, ha'intar Allah, domin an ce babu ha'incin da ya fi kai shirka da Allah bayan ya ce kai ka kaɗe tashi da bauta. To sai Allah ya ce waɗanda suka siffantu da wannan siffofi na kafirci da cin amana ta barin tauhidi da fada cikin shirka, Allah baya ƙaunarsu. Sai Allah ya ce udhina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu. An yi izini ga waɗanda ake yaƙa bi annahum zulimu, cewa an zalunce su. Nan an ce an musu izini, me za su yi? Ba a kawo abin da ake so su yi ba. Aka ce abin da ake so su yi an shafe shi ne, ba a kawo shi ba, kaddara shi ake. Uzina lil ladina yuqataluna, an yi izini ga mummunan da ake yaƙa su ma su yaƙa, mummunan da ake taɓawa su ma su taɓa, duk wanda ya taɓa su su rama. Su in sun rama ba su suka yi zalunci ba, su aka zalunta. Shi yasa sai Allah ya ce bi annahum zulimu, domin an zalunce su. Kuma wannan an ce sahabbai sun jima suna cewa da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka ba mu dama waɗannan mutanen da suke wahalar da mu mu yi gaba da gaba da su. Sai ce ai ba ba ni izini ba. Kaga musulmi duk da ƙarancin yawansu da rashin shirinsu da kimtsinsu, amma suna ganin cewa an ba su dama za su ɗau fansar abin da ake musu. Sai Annabi ya ce ba komai, ku yi haƙuri, Allah bai ban izini ba. Aka gama zaman Maka, duk azabar da aka sha da wahalar da aka sha, har sai da aka yi hijira aka koma Madina. Sannan aka saukar da wannan ayar, uzina lil ladina yuqataluna, waɗanda ake yaƙa saboda addinin su, to Allah ya musu izini su ma su ɗaura yaƙi domin an zalunce su. Wa inna Allah ala nasrihim laqadir, kuma haƙiƙa Allah a bisa taimakon su mai iko ne, wato Allah zai taimake su. Duk wanda aka fara cuta idan ya tashi zai rama, to Allah zai taimake shi. Alladhina ukhriju min diyarihim bighairi haqqin.
Waɗanda aka fitar da su daga gidaddajinsu bi ghairi haqq, haka kawai, illa an yaqulu rabbuna Allah, sai dai kawai dan sun ce Ubangijinmu Allah, shine aka kore su daga gidajensu. Allah ce walaula daf'ullahi nasa ba'dahum bi ba'din, ba dan Allah yana tunkuɗe wasu mutanen da wasu mutanen ba. Wannan shine abin da ake cewa da shi qanunul mudafa'a. Walaula daf'ullahi nasa ba'dahum bi ba'din la fasadatil ard. In ba dan wani yana kare wani ba, da an taɓarna a ban ƙasa. Shi yasa zaka ga wani lokacin wata rigima ta tashi ka rasa dalilinta. To in wannan da rigimar ta tashi, watakila sakamakon wannan rigima wasu za su samu sassauci. Akwai waɗanda ake cuta, wani lokacin sai ga an ƙyale su sai a koma kan wasu. To aka ce in ba dan Allah ina sa wasu su kare wasu ba, da an ta tattake mutane da yawa. Shi sa zaka ga wani lokacin ake cewa sai Allah ya haɗa mugu da mugu sai su yi ta faɗa, waɗanda ba mugaye ba sai su huta. Ko mu gane maganar ba? Da yawa aka ce sai azzalimi, sai Allah ya haɗa shi da azzalimi ɗan uwansa sai su yi ta karo, ko kuma sai ku huta. To wannan shine kanunul mudafa'a. Idan ba dan Allah ina tunkuɗe wasu da wasu ba. Shi sa malamai suka ce a nan ana nuna mana idan ba dan yaƙi da jihadi da musulmi suke yi ba, da ɓarnar da ake yi a cikin duniya da cutar da ake bayan Allah sai ta tsallake su ta faɗa kan mutane da yawa. Yanzu wani zai ce musulmi me yasa suka matsanta sai an shiga addinin musulunci? Aka ce a shiga addinin musulunci ba maslahar musulmi ba ne su kaɗai, waɗanda ma ba musulmi ba maslahar su ce. Domin a musulunci an yadda ka yi naka addinin nawa addinin, amma an ba da damar na kirawo ka zuwa nawa, kai ma za ka iya gwada kira na. Wanda ya fi ƙarfin hujja da bayani sai ya rinjaye wani, wanda addininsa yake na gaskiya sai Allah ya taimake shi akan wanda ba na gaskiya ba. Shi sa a nan gurin sai Allah yake cewa ba dan Allah ina tunkuɗe wasu mutanen da wasu mutanen ba, watan yana tunkuɗe mutane shashinsu da shashi, lahuddimat sawami'u, da an rurrushe wuraren ibadu. Abinda ake cewa da shi sawami'u jam'i ne na sauma'a. Ita kuma sauma'a, bari ga yadda zan iya baku misalinta. Kamar kun san hasumiya dai da ake ta masallaci, ai da hasumiya ba akan masallaci ake dora ta ba, a gefen masallaci ake yin ta, kuma tana da matattakala za ka hau. In ta tafi tana karama, in ta je san sama sai ta buɗe, sai ga an mata gini kamar ɗaki an masa tagogi. Wannan shi ake cewa da shi sauma'a. Mafi yawanci kafin musulunci Kirista suna yi, Yahudawa suna yi, sai su koma jeji sai su je su yi wannan. In suka yi ta daga ƙasa sai an sa tsani za a shiga. In aka shiga tsani sai ce a ɗauke tsanin ko kuma su su ɗauke shi da kansu, saboda kada wani ya zo idame su. Sukan yi amfani da wannan damar, babu wanda zai kawo musu ziyara ballantana ya hana su ambatan Allah. Sannan in dare yayi sukan kunna fitila, baki sukan gane hanya ko kuma sukan gane cewar an kusa zuwa gari. Wannan ita ake cewa da ita sauma'a, jam'in su sawami'u. Wasu kuma daga cikin malaman tafsiri kamar irin su Qatada sun tafi akan cewar sawami'u jam'i ne na sauma'a. Ita kuma sauma'a abinda ake nufi da ita coci-coci na mutanen da ake cewa da su sabi'awa. Akwai wasu masu addini, tunda an ce usulul adiyan, ko da an samu matsala, amma addinan da ake ganin su ne tushen kowane addini a duniya guda biyar ne. Akwai musulunci shine na gaskiya wanda ba a canja ba, akwai kiristanci wanda an canja shi, akwai yahudanci wanda shi ma an canja shi, akwai kuma sabi'anci wanda shi ma addini ne wanda yake cike yake da ƙarerayi a cikinsa, sannan akwai majusanci. Duk wani addini da ka gani a duniya daga waɗannan addinan ya fita. Yanzu ga mu a musulunci ai akwai waɗanda suna danganta kansu da musulunci amma kuma sun yi nisa da musulunci, saboda yadda musuluncin yake sun cancanja shi. Sai dai bambanci, mu in ka canja addinin musulunci wanda suka san addinin da sun gani sun san ka canja shi. Wasu kuma sai su rantse maka da Allah cewa addinin duk da an canja sai ce haka yake daidai yake. To wasu sun fassara sawami'u da cocin sabi'awa. Wa biya'un, Shi kuma biya uji jam'i ne na bi'a, ita kuma bi'a ita ce coci, gurin ibada na Kirista. Wa salawat, shi kuma salawat ba sallah ake nufi ba, ana nufin silwith ko kuma salutha. An ce shi ma coci ne na Yahudawa, shi ake cewa da shi silwis. Shi ne Alkur'ani ya larabtar da asalin kalmar sai ta koma salawat. To da sai an rushe guraren ibadar Kirista da na Yahudawa da na Sabi'awa wa masajidu, sai kuma an rurrushe masallatai. Yuzkaru fi hasmullahi kathira, wanda ake ambatar Allah da yawa. Kun ga adalcin musulunci. Waɗannan addinan da aka kawo da guraren ibadarsu, Allah ya tabbatar da cewar ko da suna yin barna a wani lokacin suna kiran Allah. Yanzu a coci ana kiran Annabi Isa, kuma ana kiran wa? Allah, ana kuma kiran babarsa. Saboda haka sun haɗa alloli a gurinsu har guda uku, kuma sun ce da abu ɗaya ne, kuma dukkaninsu alloli ne. To a nan gurin akwai matsala ta fiƙo da malamai suke tattauna cewar shin ai akwai gurin ibadar wasu mutane ba a kawo sunanta a nan ba, shine buyutun nar, ɗakunan da ake kunna wuta ga masu bautar wuta, kamar wanda mutanen Farisa suke yi. Suna da ɗakuna kamar yadda muke da masallaci, su kuma ɗaki ne ake kunna wuta. Akwai wutar da aka kunna ta tun da aka fara kunna ta bata mutu ba sai bayan an haifi manzon Allah. Ana iza ta, domin an ce waɗannan mutanen su ne farko wanda suka fara gano ɗanyen man fetur. Ba amfani suke da shi ba wajen a sa shi a cikin wani inji, tunda babu injina a wannan lokacin, kawai suna kunna wuta ne da shi, domin ɗanyen man fetur in ya kama wuta ina jima bai mutu ba. To aka ce shi suke zubawa a cikin wannan baitun nar ɗin, ake iza wutar da shi. Wannan wutar ba ta mutuwa, suna ƙara mata mai tana ƙara ruruwa kullum. Kuma da yake akwai shaidan da shaidanci a cikinta, shaidan ma sai ya zo dinga hura musu ita. Shaidan ma sai ya zo dinga hura musu ita, sai su ɗauka cewar saboda ta cancanta a bautata mata shi sa ta ki mutuwa. Da Allah ya tashi nuna musu iyakarsu, ana haifar manzon Allah sai ta mutu. Suka ce akwai matsala, tunda wannan wutar duk wanda ya santa wajen shekara 3000 ba taɓa mutuwa ba, ya za a yi ta mutu? Shine sai aka baza bokaye su dinga bincike me ya faru a duniya ne. Aka ce ai an haifi wani ne, kuma ana tsammanin zai zo da wani sabon abu ko zai zo da wani bakon abu. Akwai wani bene ma wanda aka ce shi ma yana daga cikin benaye mafiya tsawo a duniya a cikin Farisa, shi ma ana haihuwar manzon Allah ya faɗi. Kamar yadda da bokaye sukan yi amfani da aljanu sukan yi sata ji a sama, irin saƙon da ake ba mala'iku sai su yi wa junansu dokin wuya, wanda ya hau kan wannan, wanda ya hau kan wannan. In an faɗi wata kalma sai su ɗan fauci wani abu daga cikin kalma, sai su sauko sai su ƙara ƙarya guda 100 a kanta, sai su gaya boka. To ita ma bayan haihuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai aka samar da waɗannan taurarin waɗanda suke jifan aljanu. Duk wanda yi dokin waya kawai wannan tauraron sai zo ya ƙona shi. Saboda haka maganar istiraqus sam an daina. To wannan an ce me yasa ba a kawo baitun nar ba? Saboda ita ba ambatan Allah a cikinta, ba wani mai bauta wuta da yake ambatan Allah, babu ita. To shine sai malamai suka ce wannan ina nuna tunda aka ce lahuddimat sawami'u, sai an rugurguje, an rurrushe guraren ibada idan da ba a shar'anta yin jihadi ba. Suka ce wannan ina nuna baya halatta musulmi ya rushe coci, ba a rushe coci, amma kuma baya halatta wani ya zo ya samar da coci a cikin musulmi. Duk cocin da musulmi suka same ta tana nan daman kafin musulunci, to ko da musulunci ya zo ba zai rushe ta ba, sai a batta. Sai dai kawai akan sa dokoki a ce a daina mata, a daina gyara gininta, a daina mata fenti, a daina mata waye, domin so ake ta karasa. Ba a zuwa ibtidan a je a rushe musu. Suka ce wani abu ne ya halatta a rushe? Dukkanin gurin da majusawa suke bauta, idan musulunci suka ci gurin da yaƙi za su iya rushewa. Kuma ko coci ne idan musulmi suka ci gari da yaƙi, suna da damar in dai arnan da suke aiki a cikin wannan cocin ko suke yin bauta a cikin wannan cocin ba su zo sun miƙa wuya ba, sun shiga cikin Alkawari tsakanin su da musulmi za a iya rushe ta. Amma kawai don ana wata zanga-zanga ko ana tashin hankali, baya halatta mutane su je su rushe cocin mutane. Kuma wannan ƙarshen ayar yana nuna ana son mutum ya zamanto mai yawan ambatan Allah. Tun daga shi abin da ya sa aka ce kada a rushe guraren ibadar da ba na musulmi ba, saboda abu ɗaya ne, saboda ana ambatan Allah da yawa a cikinsu. Wala yansuranna Allahu man yansur. Lalle wallahi Allah yayi alƙawarin sai ya taimaki wanda ya taimake shi. Wato duk wanda ya taimaki addinin Allah, in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum inna Allaha laqawiyyun aziz. Hakika Allah shine mai ƙarfi kuma sannan mabuwayi. Alladhina in makkannahum fil ardi. To wannan kuma ana yabo ne ga waɗanda in sun samu dama ba sa lalacewa. In makkannahum fil ardi, in muka ba su dama a ban ƙasa, suka samu mulki, suka samu dama kowace iri ce, a ƙamus salata, sai su tsaye da sallah, wa atawuz zakata, su ba da zakka, wa amaru bil ma'rufi, su yi umarni da ma'ruf, abin da yake abin sani a shari'a, duk wani abu mai kyau, wa nahu anil munkari, kuma su hana mummunan aiki. Waɗannan abubuwan da aka lissafo guda uku su ake cewa da su usulul islam. A kansa aka gina addinin musulunci. Kamar abin da muke cewa arkanul islam ko? To annan a nan shi ake cewa da shi usulul islam. Domin babu musulunci ga mutumin da baya sallah. Abin farko a musulunci la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Bayan wannan sai sallah. Saboda haka babu alheri ga musulmin da bai damu da sallah ba. To duk mutumin da yake son damar da Allah ya bashi ta ɗore, to ya kula da sallah. In Allah ya bashi kuɗin da zai fitar da haƙƙin Allah ko dukiyar da zai fitar da haƙƙin Allah, kada iji ƙyashi, kada kuma irowa ya fitar da haƙƙin Allah. Sannan ya umarni da kyakkyawa, ya hana mummuna. Me yasa aka kawo sallah a farko? Aka ce saboda ita alama ce ta akwai addini. Babu sallah babu addini. Me yasa aka kawo zakka? Domin ana son rayuwar mutane ta zamanto ko da bata zama daidai ba, amma gab ɗin ka yawa. Kana cin abinci sau uku, to maƙocinka ya ci sau biyu. In ba za ka iya ci da shi sau uku ba. Kai kana ci sau biyu, to kada a samu mutumin da ranan ma baya ci. Ya zama to in sau biyu ake ci, to duk yadda za a yi wani kuma wanda bai kai gaba ko sau ɗaya ci. In kana da riga guda 10, to kada a samu wani mutum ya rasa riga guda biyu. Alal aƙalli ya kamata a ce a samu mai guda biyu kuma. Shi sa saboda ba a son idan aka samu gab da yawa tsakanin rayuwar mutane, to da hasada da mugunta da ƙyashi da ƙeta sai ta yi yawa a cikin al'umma. Shi sa zaka ga mutum, idan mutum ya in fatara ta mutum yawa, sai ta jin haushin mutane. Abin da zai sa ba zai ji haushin mutane ba addini. In mutum yana da addini ya san Allah yake bayarwa, shi yake rabawa, kawai ba a bashi ba ne sai ya haƙura. Amma aka rasa, shi sa malamai da suke magana akan ilmul ijtima, ilimi na zamantakewa, suke cewa a kiyayi talauta mutane. Idan aka talauta mutane, duk wani mugun aiki sai ya yaɗa cikin al'umma. Duk wani mugun aiki sai ya yaɗa cikin mutane. Aikin da ba a taɓa tsammanin za a yi shi ba a cikin al'umma sai gan shi ya bayyana. Yanzu ku in ba talauci ba, me zai kai mutum ya dinga zuwa makabarta ina cire allon da ake rubuta sunan mamata, itara ya kai gwangwan ya siyar? Kun ga akwai matsala. In ba talauci da rashin tsoron Allah ba da ya mamaye zuciyar mutane, ta ya za a binne mutum ka je ka tona kabarinsa domin ka saci likafani? Ko ka je ka tona kabari domin ka ciro wani abu na jikin mutum, wani yana nan shi kuma zai siya. In ban da talauci da mutuwar zuciya, ya za ka shigo masallaci domin ka saci takalmi? Takalmi fa. Sai mutum ya shigo masallaci ya saci takalmi. Wani yake gaya mana an je wani masallaci aka samu wani mutum ya saka irin wandon nan ƙato. Mutane suka yi ta mamaki, wani irin wando ne shi, gashi ɗan ƙanƙani ga cinyoyinsa manya-manya. Da aka taɓa sai aka ƙur'anin masallaci ne ya ɗaure kafa wandon ya yi ta zira su a ciki. To siyar talauci kenan, sai ya koya wa mutane matsaloli iri-iri. Shi sa annabi ya nemi tsari da shi. Allahumma inni a'udhu bika minal kufri wal faqri. Ya nemi tsari da kafirci da talauci. Saboda haka duk waɗanda suke son a zauna lafiya a daina tashin tashina, to su kiyayi jefa mutane cikin talauci.
Yawa, duk wata dabara da za a bullo da ita a ce ana son a tada komaɗar tattalin arziki, a gyara abu kaza, tada komaɗar tattalin arziki mutane su samu jin daɗi a cikin zuciyarsu, su samu sa'ida. Amma duk wata komaɗa da za ka tsammata ka tayar da ita, in talaucewa mutane yawa, to wallahi sai an rasa inda za a sa kafa. To shi sa aka yi maganar zakka, ita kuma aka ce a ba da zakka, tunda ita ce za ta sa in ni na bayar, kai ka bayar, wancan i bayar, wancan i bayar, to za a samu ƙarancin tsiya, za a samu ƙarancin babu. Shi sa sai aka kawo sallah, sai kuma aka kawo zakka, saboda ana son rayuwar ta zamanto akwai daidaito a cikinta. Sannan wa amaru bil ma'ruf wa nahaw anil munkar. Shi kuma abin da yasa aka kawo wannan, so ake kowa ya zama ɗan sandan kansa, ɗan gadin kansa, ba sai an tsaya kanka ba. Allah yana son a yi kaza, ka san yana so, kawai za ka yi. Allah baya son kaza, ka san baya so, ba za ka yi ba. Waɗannan abubuwan guda uku in aka same su a cikin al'umma za a zauna lafiya, in an rasa su kuma zaman lafiya ya ƙare. Shi sa ya ce walillahi aqibatul umur, ƙarshen lamari dai na ga Allah. Wato duk inda aka je aka komo dole a koma ga Allah. Wa in yukazzibuka, to nan kuma ana tasliya ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ana bashi haƙuri ne, kakka damu, wannan duk abin da ake yi ka ce an ce ba a yadda ba, ai imani an ce ba za a yi, kakka damu. Wa in yukazzibuka, idan suka ƙaryata ka, faqad kazzabat qablahum qaum nuh, kafin waɗanda suka ƙaryata ka su zo, mutanen Annabi Nuhu su ma sun ƙaryata, sun ƙaryata annabinsu. Kai shekara ka 13 kana ta da'awa, wasu sun yi imani, wasu kuma ba su yi imani ba. Annabi Nuhu shekararsa 950 yana yi, kuma an ce mutanen da suka yi imani shi yan cikin cokali ne. Shi sa ranar alkiyama za ga annabawa za su zo da yawa. Akwai annabin da aka ce zai zo shi kaɗai ba kowa a bayansa, saboda wanda ya imani da shi. Akwai wanda zai zo da mutum ɗaya, akwai wanda zai zo da mutum biyu. Wanda a za a gan shi ya fi kowa al'umma a cikin annaban Allah shine Annabi Musa. Za a yi tambaya, annabi ya ce wannan fa, a ce mutanen Annabi Musa ne wannan, su ne haka jingim. Sai kuma a nuno wasu jama'a sun muke nan, sai a ce waɗannan fa, sai a ce waɗannan al'umma Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam. Shi sa aka ce al'umma Annabi Muhammadu sun fi kowace al'umma yawa, hatta a wajen shiga aljanna mun fi kowa yawa a cikin shiga aljanna. Shi sa annabi yake cewa kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba. Al'umma ta gaba ɗayan su ba wanda za a rage, kowa sai ya shiga aljanna sai wanda ya ce baya so. Sahabbai suka ce wa man ya baya rasulullah, waye zai ki? Sai ce man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba. Wanda ya bi ni zai shiga aljanna, wanda ya saba mun to ya ce baya son ya shiga aljanna kenan. To Allah ya sanya mu daga cikin wanda za mu bi manzon Allah mu shiga aljanna. Saboda haka mutanen Annabi Nuh kafin a ƙaryata Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da suka ƙaryata annabinsu Annabi Nuh. Mutanen Annabi Hud su ne Adawa, su ma sun ƙaryata. Mutanen Annabi Salihu su ne Samudawa, su ma sun ƙaryata. Wa qaumu Ibrahim, haka na mutanen Annabi Ibrahim. Wa qaumu Lut, mutanen Annabi Lut su ma sun ƙaryata manzon da aka aiko musu. Wa ashabu Madiyana, sannan mutanen Madiyana su ne ashabu Madiyana, mutanen Annabi Shu'aib su ma sun ƙaryata. Wa kuzziba Musa, to nan sai aka rufe da magana Annabi Musa, saboda kamancece ne da take tsakanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi da Annabi Musa a wajen yanayi da kuma irin abubuwan da suka fuskanta na wahala wajen isar da saƙon Allah. Sai aka ce kai wa kuzziba Musa, Annabi Musa ma an ƙaryata shi. Sai Allah ya ce fa amlaitu lil kafirina, amma fa na yi wa kafirai talala. Shine imla, fa amlait lil kafirina, watan an musu irin abin da ake wa dabba, a ɗaure ta da igiya mai tsawon gaske, sai ta ɗauka cewa a sake take, ta yi ta tafiya sai ta ƙure, sai wuya igiya ta zarge ta. To Allah ya ce mun musu wannan talalan, thumma akhadhtuhum, da ƙarshe Allah ya ce sannan na danƙe su. Fa kaifa kana nakir, yaya inkari na ya kasance. Wato in Allah ya ce baya son abu, ya nuna maka cewar baya son abu,